Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wata mummunar zanga-zanga wacce ta ɓarke 'yan kwanaki a Birtaniya. Zanga-zanga da ta bayar ga ƙona motoci masu yawa tare da fasa manyan shaguna tare da lalata kadarorin gwamnati, kai hatta ofishin 'yan sanda bai tsira ba. An kai farmaki akan ofishin 'yan sanda an ƙona. Wannan zanga-zanga zanga-zanga ce da ake domin nuna ƙin jini ga wato ko baƙin haure waɗanda ke cikin ƙasar Birtaniya, karo na farko kenan, a nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu shine nuna ƙin jini ga al'ummar musulmai mazauna ƙasar. In ka so kana iya kiran wannan zanga-zanga da zanga-zangar ɓangaranci, zanga-zangar nuna wariyar launin fata ga waɗanda suke baƙi da waɗanda suke musulmai ne. Abin da ya sabbaba wannan zanga-zanga, an yi ta ne sakamakon wasu daga cikin masu tsatsauran ra'ayi waɗanda suke da ɓangaranci da zafin kishin ƙasa da wato kamar ra'ayin riƙau sun fito suna wato tuhumar cewa wani daga cikin musulmai, yaro mai kimanin shekaru 17 zuwa 20, ya kashe wasu 'yan mata yara guda uku, matasa masu tsakanin shekaru 7 zuwa 8, ya halaka waɗannan yara. Ma'ana yara ne daga shekaru 6 zuwa shekaru 8. Waɗannan yara an halaka su a wajen wani biki da ake gabatarwa wani wajen rawa mai suna Taylor Swift. Wannan ya faru a birnin Southport. Kashe wannan yara shine sanadin wannan zanga-zanga. Jami'an tsaro sun kama wani matashi mai kimanin shekaru 17 wanda aka sanya hotonsa a sura irin ta cartoon kamar da kuke gani. Wannan shine matashin da aka ce an kama kuma shine dalilinsa ake wato wannan zanga-zanga. Jami'an tsaro sun gudanar da bincike, sun gano cewa wannan yaro na ɗaya dai ba musulmi ba ne, na biyu ba baƙon haure ba ne, domin su 'yan zanga-zanga suna cewa yana cikin baƙin haure ma da suka shiga Birtaniya ba bisa ƙa'ida ba, irin masu zuwa ta cikin jirgin ruwa ɗin nan, wanda suke bi ta jirgin ruwa su bi ta cikin teku, wasu kuma su bi ta cikin sahara su shiga cikin ƙasar da ba tasu ba. Sai duka bayan bincike 'yan sanda suka tabbatar da cewa wannan matashi ba haka ba ne, ɗan asalin Birtaniya ne, sannan ma Kirista ne ba musulmi ba ne ba. To amma duk da haka wannan zanga-zanga bata tsaya ba. 'Yan zanga-zanga sun ci gaba da ayyukansu na ta'addanci akan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sun faɗa wa wasu manya-manyan hotel-hotel waɗanda suke zargin a ciki akwai baƙin haure waɗanda 'yan sanda suka ɓoye. Misali a birnin Liverpool, wannan abu ya faru inda suka kai farmaki zuwa ga wani kamar ofishi na 'yan sanda wanda yake a cikin wani hotel. Suke ƙoƙarin su ɓalla wannan wato ofishi su shiga, saboda suna da'awar cewa akwai 'yan baƙin haure da 'yan sanda suka ɓoye a wajen. Inda 'yan sanda suka hana su, ƙarshe suka riƙa jefa kwalabe da ke aka zuba duwatsu a ciki, suka riƙa fasa su suna banka musu wuta, wanda hakan ya haifar da gobara mai yawan gaske a wannan waje. Haka zalika sun ƙona wani babban ɗakin karatu. Haka zalika akwai wani hotel da suka je shi ma suna tuhumar cewa akwai baƙin haure a ciki, sai da suka ƙona wannan hotel ɗin. Haka suke ta yin abubuwa wanda hakan ya jefa al'ummar musulmai da ke cikin Birtaniya cikin fargaba da razani. An wayi gari cikin tashin hankali sosai, musamman a jiya Litinin lokacin da zanga-zanga ta ƙara tsamari. Jami'an tsaro na ta ƙoƙari su ga sun wato ko daƙile wannan zanga-zanga, amma ina, ta faɗaɗa a cikin jihohi da yawa na Birtaniya. Daga ciki akwai birnin Liverpool da birnin Hull da Bristol da Manchester da Blackpool da sauransu. Duka waɗannan birane sun haɗu da wannan matsala. Wani da aka zanta da shi ya ba da labarin cewa akan titi ɗaya kaɗai an ga motoci ɗaya har guda 21 waɗanda 'yan zanga-zanga suka ƙona. Wanda mamallaka waɗannan motoci ta yiwu musulmai ne, ta yiwu baƙin haure ne, ta yiwu motar mai uwa da shi kan mai uwa da wabi ne, ta yiwu mata 'yan ƙasar Birtaniya ce, kawai su fusatattun 'yan zanga-zanga suka ƙona waɗannan motoci. Wannan shine halin da ake ciki a Birtaniya. Kuma gwamnati ta gargaɗi 'yan zanga-zanga cewa duk wanda aka samu da hannu a ciki za a yi masa tsatsauran hukunci. Wanda tuni jami'an tsaro sun fara kame mutane, zuwa yanzu an ce an kama kusan kimanin mutum 150 ko sama da haka. Yana da muhimmanci mu kalli wani ɓangare na wannan zanga-zanga, duk da yake ba za mu iya nuna komai da komai ba, duba da kasancewar wasu abubuwan suna da tada hankali, ba za mu nuna su ba.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a cikin wannan abu da ya faru a Birtaniya akwai darussa kamar haka. Darasi na farko shine mun fahimci cewa wutar zanga-zanga tana ci gaba da ruruwa a sassa da yawa na duniya. Wato shedan yayi wata kururuwa, ya kunno wata wuta wacce Allah kaɗai ne zai iya kashe wannan wuta, kuma Allah kaɗai san iyakarta, shine yin zanga-zanga a sassa na duniya. Na san cewa zaluncin shugabanni shine sila na zanga-zanga ko ina. A jiya shirin da muka yi game da ba wato juyin mulkin da aka ko mu ce kifar da gwamnatin wato Sheikha Hasina wanda aka yi a Birtaniya, mun ambaci cewa ko a Bangladesh kai, wato kowace ƙasa akwai dalilin da yake sawa a yi zanga-zanga. Wani lokacin zanga-zanga wani gun tana zuwa daidai, dalilin yana iya zama da daidai da na wani waje, wani lokacin sukan sha bamban. Misali, idan muka duba zanga-zangar Najeriya ta yi kama da kamar dalilin zanga-zangar Najeriya ya kama da abin da ya faru a Kenya. Mu a Najeriya an yi zanga-zanga ne saboda cire tallafin man fetur ya janyo tsadar rayuwa. Ita kuma Kenya sun gabatar da zanga-zanga ne saboda me? Saboda haraje-haraje da gwamnati ta lafta za ta aiwatar a cikin ƙasar wanda zai janyo hauhawar kayayyakin masarufi. Kaga sabon ya kama da juna duk ya bambanta. Yayin da a Nijar aka yi domin goyon bayan gwamnatin soji, yayin da su kuma ainihin wato Bangladesh suka aiwatar da zanga-zanga saboda zalunci da ake da son kai wajen ɗaukar ma'aikata ba bisa ka'ida ba. Kenan ko ina suna da nasu sabo. To haka yau su kuma a Birtaniya babu maganar hauhawar kayayyakin masarufi, ba akan tsadar rayuwa, ba akan komai ba, ba akan hakikanin zaluncin shugabanni, a'a akan tsatsauran ra'ayi, domin wannan tsatsauran ra'ayi ne. Tabbas an yi ta'addanci, an kashe yara guda uku waɗanda ba su ji ba su gani ba, waɗanda kuke gani a cikin hoto. Kyautuwa a ce gabanin su fara aiwatar da wannan zanga-zanga, farko su fara sanin wane ne ya aikata wannan abu, in yaso sai su gina zanga-zangar su a bisa doron abin da ya bayyana a gare su na hujja. Ta ba tare da cikakken bincike ba. Wasu maƙiya baƙin haure, wato 'yan gudun hijira kenan waɗanda ke shiga Ingila, kan kaso ka kiransu su 'yan cirani, da wasu maƙiya addinin musulunci su suka gani manci wannan abin suka ce su ne. Haka kuma ko ina ka je a duniya jira ake wani abu ya faru dama sai a ce musulmi ne. Da haka wannan abu da ya faru a Birtaniya ma an kaso ta yiwuwa musulmi ake nufi, aka fake aka ce 'yan gudun hijira. Kuma gashi tun daga shi an fito da musulman. Asali ma da aka tashi shi wanda aka jingina abin ba a takaita abin cewa ɗan gudun hijira ba ne, sai da aka alakanta da cewa wai musulmi ne shi. Gashi kuma bayan bincike ta bayyana cewa ɗan ƙasar ne ba shigowa ya ba, Kirista ne ba ma musulmi ba ne ba. Inda za ka gane cewa wannan jingina abin da musulmi ko bakin haure kawai an fake da shi ne, amma akwai manufar da ta sa suka fito, shine suna so kawai su aiwatar da ta'addancin su akan bakin haure. Duk da bincike ya tabbatar da ba bako ba ne, ba ainihin wato musulmi ba ne, sai suka ci gaba. Da haka nufin su dama shine su ci zarafin musulmi, su ci zarafin baki. Ina alakanta abin ina cewa musulmi in ce baki ne, aka san abin da wasu suna kai tsaye za su ce musulmai kaɗai. Na'am, ba musulmai ba, sun haɗa da dukkan bakin haure. Da haka abin da suka fi ba ƙarfi ko ma waye, in dai kai ɗan gudun hijira ne ko ɗan cirani kamar da suke faɗi ko baƙon haure, to fa za su cin maka, za su far maka. To amma kuma musulmai su suka fi ganin ta'addancin waɗannan 'yan zanga-zanga. Saboda haka akwai matsala sosai game da fitinar zanga-zanga wacce take balbala a faɗi na duniya. Shaiɗan ya yi kururuwa, kuma zaluncin shugabanni yana taimakawa yayin da wani lokacin zaluncin 'yan ƙasa ne kamar irin wannan. Darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka shine 'yancin ɗan adam galibi yana cikin ƙasarsa. Duk lalacewa ƙasarka ƙasarka ce. Duk inda zaka je a duniya ka samu wani 'yanci, ka samu wata natsuwa, to ba kamar ƙasarka ba. Da haka da wannan muke amfani da wannan dama wajen kiran sauran 'yan uwanmu musulmai, sauran 'yan uwanmu 'yan Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, ba su shawara duk wanda yake a wata ƙasa, misali yana Ingila ko yana Amerika ko yana Saudiya ko yana India ko yana China ko yana wace ƙasa ce ko ma wace irin ƙasa ce, to abin da ake nema ka ji a ranka duk irin amincin da zaka samu, to wannan ƙasar ta bata kai ƙasar ka daraja a wajen ka ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kada jin daɗin da kake a waccan ƙasar da labarai marasa daɗi da suke fitowa daga ƙasar ka ya sa ka ji ka tsani ƙasar ka ba baka fatan ka dawo. Ka ƙaunaci ƙasar ka, ka kuma bata gudunmawa ta hanyar yi mata addu'a. Saboda duk inda ka kai da ‘yanci a wani guri ba kamar ƙasar ka ba. Shin zai yiwu a zo a ƙasar ka, a garinku, a riƙa cewa kai baƙon haure ne? Ko a yi kisa a ce kai ɗan kai musulmi ne a wani abu zai iya faruwa. Misali muka duba abin da yake faruwa a Jos, a jihar Plateau, za mu ga yadda ake wa musulmai wato wulaƙanci da cin zarafi. Amma wannan ai a wani ɗan ɓangare ne. To amma waccan zanga-zanga da ake a Birtaniya za mu ga cewa ta faru a da yawa daga cikin jihohin ƙasar. Kowace jiha in ka je zaka samu cikin ƙananan hukumominta da birane ana afkawa musulmai da 'yan cirani, ana cewa su ke da wancan laifi, kuma gashi ma an gano ba su da laifi amma afka musu. To da haka 'yanci na ɗan adam galibi yana cikin ƙasarsa, ko da ku a ce ƙasar tasa babu tsarin shugabanci wanda yake ingantacce. Darasi na uku da ya kamata mu ɗauka game da wannan abu da ya faru shine wato hatsarin da ke tattare da ita kanta zanga-zanga. Duk lokacin da za a yi zanga-zanga sai ka ga abubuwa sun faru. Duk ƙasashen da ake yin zanga-zanga a halin yanzu sun zama darasi Kuma sun zama amsa ga ainihin wato ko wanda da ke ganin cewa zanga-zanga ba matsala bace ba mutlakan. Na'am, duk wanda zai ce ma zanga-zanga matsala ce yanke ya kuskure, wanda zai ce ko ba matsala bace ya kuskure. Zanga-zangar lumana aba ce mai kyau, ana iya yi a yi nasara, gashi 'yan Nijar sun yi ba tare da rasa rayuka ba, wata fitina da ta faru. To amma zanga-zanga ta hayaniya, zanga-zangar hucewa akan wanda bai ji ba bai gani ba, galibi ba ta fiye zuwa da alkhairi ba. Tana haifar da ɓarna mai yawa, wani lokacin takan juye ta koma yaƙi kamar da ya faru a Sudan. Game da wannan abu da ya faru a Birtaniya, za mu ga cewa ainihin gwamnatin Najeriya ta gargaɗi ainihin wato ko 'yan ƙasarta cewa su yi takatsantsan, wanda yake ciki ya takatsantsan ya tsira da kansa, kada ya kai kansa inda zai samu matsala. Wanda yake bai shiga ba to ya takaita an gwamnatin Najeriya saboda abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar. Ba shakka abin da ya faru a Birtaniya darasi ne ga 'yan Najeriya game da wutar zanga-zanga wacce take ruruwa a cikin ƙasar. Domin abin da ya faru a Birtaniya na ta'addanci, idan ka ga yadda abubuwan suka faru za ga kamar ya ma ɗara irin wannan abin da ya faru a nan in muka yi la'akari da abin da su 'yan zanga-zanga suka. Amma abin da aka wa 'yan zanga-zanga a Najeriya gaskiya an zaƙe. Domin mu a nan ba a je an ƙona ofishi na 'yan sanda ba. Ba mu ga ana kai farmaki kan 'yan sanda ba irin yadda su suka yi wa 'yan sanda. To amma ƙarshe dai kaga ba mu je 'yan sanda na kashe 'yan zanga-zanga ba, amma kuma ainihin wato ko ana kama su ne ana ɗaurewa. Da haka kuskuren da ya shigo cikin kashe 'yan zanga-zanga a Najeriya, wannan keta haƙƙin ɗan adam ne, saɓa doka ne da ƙa'ida, kuma ta'addanci ne da zalunci. Shin a ina doka ta ce idan mutum ya fito zanga-zanga a kashe shi, daga yin zanga-zanga sai a kashe shi? Inda a ce za a kashe wani, to da na Birtaniya sun kashe 'yan zanga-zanga waɗanda suke yin zanga-zanga, domin ta'addanci suke akan ofishi na 'yan sanda, ta'addanci suke akan jami'an tsaro. Akwai bidiyon da ba zan iya sa muku su ba inda suka kai duka, suke dukan jami'an tsaro, ana kai jami'an tsaro har ƙasa. Amma bai sa bindiga ya harba ba, wani daga cikin jami'an tsaro bai ce bari mu fasa taron su ta hanyar harbi da bindiga ba. Da haka akwai kuskure sosai game da abin da ya faru a Najeriya. Da haka na ji abin da Amnesty International ta yi na gayyatar Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya je kai mata, ya kare jihar sa, ya kai mata bayanai game da dalilin da sa aka rasa rayuka a zanga-zangar Kano. Kan wannan shine abin da ya kamata a yi, ba wai Amnesty ba, ita kanta gwamnatin tarayya gaba ɗaya ta fito da mataki akan su jami'an tsaron da suka zub da jinanen mutane ba da haƙƙi ba. Allah Ubangiji ya kyauta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.